Wallahi mu mun sani 'ya'ya da suka shige ma iyayensu mata faɗa da kishiyoyin iyayensu, ma'ana matar babanki sai ki mai da ita ita ce kishiyarki. Wannan shine babban musiba. Dalili, ko mun ki ko mun so, wannan matar uba tana matsayin waye? Ko a al'adance, mu cire ma addini, a matsayin wa take?
Uwa.
Ai matar mahaifi ne.
Matsayinsa ɗaya da uwa.
So tana matsayin waye? Tana matsayin mahaifiyarki. Kina faɗa da mahaifiyarki kenan. Na san da ya ce ni ba mahaifiyata ba ce, ni ban ce mahaifiyarki ba, amma tambaya ne, a al'adance wani matsayi za a bata? Za a bata matsayin 'ya'ya a gidan ne ko za a bata matsayin uwa a gidan? Ko mun ki ko mun so, tana cikin matsayin uwa. Mu daina barin wannan emotions ɗin cewa ai kishiya kishiya ce, kishiya ba kawa ba ce. Ni duk ba wannan ne a gabana ba fa, amma wallahi babban musiba ne ki sa yarki ita wata fa tana zaune ma ba abin da ya dame ta, tana kallo 'ya'yan ne ke yakar matar ubansu. To wallahi musiba ne, tsinuwa ce. Dalili, wai what goes around comes around.
Kwarai kuwa.
Duniyan nan, wai ina muna ma sa maganar addini fa a gefe, wai ina gaya maka a haka law of nature, duk abin da ka bayar zai dawo maka.
Komai nisan jifa.
Komai maganan kenan. Akwai mutanen da yau idan kai musu abu ka ce, "A wani, na gode," zai ce miki, "A ni wa kai ne." Duk abin da kai kayi wa kanka. Idan kika bari 'ya'yanki suka tsaya suna faɗa da kishiyarki, wallahi tallahi kin yi wa kanki ne. They will pay it dearly, zai dawo musu, especially idan ba ta da hakkinsu. Ita kawai wai laifinta shine ta auri mahaifinsu. Da zafi da ciwo a matsayinmu na mata, musamman a auro sa'ar ki, sa'ar 'ya'yanki, ya za mu yi? Ya za mu yi? Malam Rayan, ina da wata 'yar uwar da ita ce ta biyu, ita ya kamata ya fara aure, sai Allah bai ita din zai aura ba, sai ya auri ita ma wata. Duk muna tare tare muka yi secondary school, ita aka fara aure, ta shigo na biyu. Da ya tashi ƙara ta uku, 'yar makociyarsu ya aura. Da ya tashi auro na huɗu, ya auro yadda aka bashi a ma'ana irin marainiya ce, aka ce rikonta, ya auro ta. Wannan yar makociyarsu din da wannan ya da na ce maka kamar yar riko ne a wurinsa, duka 'ya'ya ne da za mu iya haifansu. Ta ce min, to ya za ta yi? Ta da hankali za ta yi. A wurinta na fara sanin yadda ake dabarun zama da kishiya. Wallahi ta ce, to in kika daga hankali ke zaki ciwo. To yanzu da nake maka wannan magana, ta ma rasu, ta bar duniya, ta bar su a gidan. Yau kuma da wata bar su, Malam Rayan? Da 'ya'yanta.
Haka.
Ire-iren wa'annan misalan suna da yawa.